A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai. Muna kuma godiya ga mai girma shugaban jam'iyya, tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam. Muna kuma godiya ga shugaban jam'iyya, ɗan sarki jikan sarki, Alhaji Abdullahi Abbas. Muna godiya da kuma fatan alkhairi ga gwamnan Kano mai jiran rantsuwa nan da kwana 30 da kaɗan da yadda Allah, kamar inda muka faɗa, da Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo, da wannan nasara da muka samu a appeal. Kuma kamar yadda muka faɗa tun farko, in an je appeal ɗin ma wannan abu zai tabbata. Gashi ya tabbata, mun gode Allah. Ba wayan mu ba ne, ba hikiman ba, amma dai abin da nake so in aika ga sako tun daga kan Kwankwaso, jagoran Kwankwasiya, zuwa ƙanana 'yan jagaliya da masu hankali da marasa hankali, ina so su ɗauki tauhidi irin nawa. Lokacin da Allah ya sauka min cewar ba ni ne ba, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un so uku, na kuma yadda da abin da Allah yi, na yadda kuma dukkanin wanda ya sa hannu a kai na bashi da Allah, kuma Allah ya saka mu. Kuma suna ɗaya daga cikin waɗanda suka riƙa faɗa a ikirarinsu cewar da kujerar Musa Ilyasu Kwankwaso ta tabbata, gara su rasa ɗan majalisa 10. Wasu ma suka ce gara a rasa ta Abba Gida Gida. To Allah mun gode maka, ba a rasa ta 'yan majalisa guda 10 ba, amma an rasa ta Abba Gida Gida, mun samu gwamnatin jihar Kano. Mu ba ma bakin ciki da kowa da kowa, kuma ya kamata shi Kwankwaso da Abba Gida Gida da dukkanin wani ɗan Kwankwasiya, musamman shi wannan mai idan mage, sakataren gwamnatin jihar Kano Baffa Bichi, su daina yaudaran magoya bayansu. Kuɗaɗen da suka ɗauka suka fitar don a sai alƙalai, wanda ba wani abu ne sabo ba, wayannan kuɗaɗe su dawowa da al'umma, su ba ma matasa magoya bayan su, kan ma musu ba mu. Lallai matasan Kwankwasiya su je gidajensu, su nemi duk inda suke, su ba su hakinsu, domin gwamnati ta riga ta tafi. Kuma muna kira ga shi wayanda Allah iba Gawuna da Garo su ci gaba da godiya da addu'a. In an je Supreme Court din ma, in Allah iya daka za ta tabbata, za a rantsar da su. Idan kuma Allah ya ba su, kamar inda ya faɗa a inda na ga bidiyonsa, cewar Allah baya kuskure kuma Allah ya iya masa, to mune ma addu'a Allah ya iya maka. Kuma a duba wayanda suka yi wahala, 'yan jam'iyya da kuma al'umma jihar Kano, a taimaka a kawo sauƙin rayuwa da ake ciki. Kuma in Allah yadda, Allah zai maka jan gora. Kada mu mai musu da martani ko gilli ko ni da ni alƙawarin zan doke wannan tukunya, ina na akan ra'ayina, duk da na ga an katange, ban san me ake ciki ba, amma dai mun gode Allah. Dan Kwankwasiya tun daga kan Kwankwaso ya yi da abin da yi akan kada Musa ya zama dan majalisar tarayya. To ba shi yayi ba, Allah ne yayi. Yau kuma gashi Abba Gida Gida ya tashi daga aiki. Ba Abba Gida Gida, ba Kwankwasiya, ba waɗanda suke cin mutuncin mutane, kuma su zo su ma su fuskanci hukunci na shari'a na cutar da al'umma da aka kakkai a ƙaraki daban-daban. Mun gode wa dukkanin shugabanni da dukkanin waɗanda suka ba da gudunmuwa.
Sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha ta mai albarka, muna godiya.